Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 40 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda ake muguwar fafatawa tsakanin zakunan nan da su Sarki Hamza. A ɓangaren Sarki Hamza da zakin da ya turmushe shi, kare jini biri jini ake yi domin kowannensu ya yi jiki sun samu raunuka a jikinsu. Jini na ta zuba, amma saboda juriya naci da jarumtaka sun ƙi faɗuwa. Ana cikin wannan mugun yanayi ne jarumi Nusuba Lashman ya iso wajen cikin azababban gudun da yake yi tun daga nesa, ya zare takuban da ke jikinsa biyu, ya daka wawan tsalle a sama tamkar ya kasance tsuntsu mai fuka-fuki. Yana saman ya sare kan zakunan guda uku, duka suka zube ƙasa matattu. Sannan ya duro ƙasa bisa ƙafafunsa saboda tsananin mamaki bisa ganin wannan gagarumar jarumtaka ta Nusuba Lashman. Sai Sarki Hamza suka kame kamar gumaka, suka wangame bakuna suna masu ƙura masa idanu. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya Suhaila ma ta iso wajen a guje, ta tsaya cak tana haki kamar ranta zai fita. Ko da ta hango mahaifinta tsaye bai mutu ba, kuma ta ga gawarwakin waɗannan zakuna, sai ta kamu da tsananin farin ciki, ta ruga zuwa ga sarki, ta rungume tana mai yi wa Allah godiya. A sannan ne jarumin Subar Ashma ya goge jinin da ke jikin takobansa a jikin gawar zaki guda, ya maida su cikin kufe, ya ƙarasa gaban Sarki Hamza. Kawai sai ya durƙusa a gabansa ya kama kuka, al'amarin da ya jefa tausayinsa kenan a cikin zukatansu. Sarki Hamza ya kama kafaɗinsa ya taye shi tsaye, suka fuskanci juna, ya ce, ya kai jarumin jarumai, ina dalilin wannan kuka naka? Sa'ad da Nusubul Ashman ya ji wannan tambaya, sai ya share hawayensa ya ce, ya kai wannan sarki mai adalci, kai sani cewa wannan hawaye nawa da yake zuba ba na komai bane face na takaici bisa cin amanar da abokan tafiya ta suka yi mini, suka jefa ni cikin ramin nan na ƙarshen birnin ku domin su hallaka ni. Na sani cewa ba kowa ne shirya wannan mugun nufi ba face Muhsin da Shwan, kuma sun yaka ne domin su je su mallaki dukiyar da Sarki Bahar Zaman ya yi mana alkawari su bi kaɗai. Sannan kuma Muhsin yana son ya raba ni da Gimbiya Ramlatul Auliya. Tabbas rayuwar ɗan uwana Zayyan da ta guyan Gahi Bela na cikin mugun haɗari, don haka zama tare da ku ya ƙare mini, dole ne na hanzarta bin bayan su Muhsin tun kafin lokaci ya ƙure. Kafin Nusubul Hashim ya gama rufe bakinsa, sai Gimbiya Suhaila ta numfashinsa tana mai zubar da hawaye ta ce, ya kai abin ƙauna ta, kai sani cewa bakin alƙalami ya riga da ya buce, domin bayan Muhsin ya jefa ka cikin wannan rami, ni ce na shiga har cikin ramin na ɗauko ka na fiddo da kai bisa taimakon Allah. Sai da na yafe wata 3 cir ina jinyar ka, ina kula da cinka da shanka sakamakon karaya hudun da ke jikinka da kuma raunukan da ka samu. Ka sani cewa lokacin da ka faɗa cikin wannan rami, kanka ya bugu da dutse har wajen ya dare ainun. Na riske ka a cikin halin dogon suma tamkar gawa, sai da na ɗinke raunukan naka sannan na dawo da kai cikin hayyacinka. Bayan na kawo ka gida, likita ya jima yana aiki a kanka ne aka gano cewar ƙwaƙwalwarka ta taɓu, ka mance da komai da kowa, hatta yadda zaka ci abinci da yadda zaka yi komai na rayuwa. Sai da na sake koyar da kai, ni ce na ci gaba da kawar maka da dukkan larurarka, na goge maka jiki, na sanya maka tufafi har ka samu sauƙi, na rinka koya maka tafiya. Ni ce na rinka koyar da kai yadda ake yin alwala da sallah gami da karatun Alƙur'ani. Ka ci gaba da ibadarka. A tsawon watanni 3 bana rabuwa da kai dare da rana. A sanadiyar hakan ne ni da kai muka haƙu ainun har soyayya mai ƙarfi ta ƙulla tsakaninmu. A yanzu haka saura kwana 6 kacal a ɗaura mini aure da kai, amma yanzu gashi kana faɗin cewar za ka tafi ka bar ni saboda kawai ka tuno da masoyiyarka Gimbiya Ramlatul Auliya, wacce babu mamaki a yanzu haka ta da zama matar jarumi Muhsin ɗan uwanka Zayan da Hibela kuwa na san tuni su jarumi Muhsin sun hallaka su. Ko da Suhaila ta zo daidai na azancanta, sai ta faye da matsanancin kuka, al'amarin da ya karya zuciyar jarumi Nusubul Ashman kenan. Ya ji ya kamu da tsananin tausayinta har ƙwalla ta cika masa idanu. A wannan lokaci su Sarki Hamza suna ta ƙoƙarin sanya magani a kan raunukansu, kuma suna kallon jarumi Nusubul Ashman da Suhaila suna sauraron su kawai. Nusubul Ashman ya juya ya kalli Sarki Hamza, ya sake juyawa ya dubi Suhaila, sai kuma ya kama, sai tausayi ya kama shi, ya rasa abin da zai ce, domin ya san an ba shi wani abu wanda zai iya ba shi da wani abu wanda zai iya saka wa Suhaila da shi bisa ɗawainiyar da ta yi da shi face Ya aure ta kawai. Nan fa Nusubul Ashman ya faɗa kogin tunani bisa abin da ya kamata yi, sai dai shafe 'yan daƙiƙu masu yawa a cikin wannan hali, sannan ya ɗago kai ya dubi Suhaila ya ce, ya ke wannan ya sarki, ina mai godiya ga Allah da ya dawo mini da hankali na game da tunanina kamar yadda yake a da, kuma ina godiya a gare ki aino bisa ɗawainiyar da kika yi da ni. Tabbas kin tabbatar mini da cewar ke masoyiya ta ce ta ƙwarai. A yanzu take na kamu da tsananin ƙaunar ki bisa jin abin da kika yi mini, kuma na yi miki alƙawari zan aure ki, amma sai bayan na je birnin Sin na dawo, idan Allah ya nufe ni da hakan. Ko da jin wannan batu sai farin ciki da baƙin ciki suka lulluɓe Suhaila a lokaci guda, domin ba ta da tabbacin cewar idan jarumi Nusubul Ashman ya tafi yanzu zai sake dawowa a raye har su sake saduwa. Kawai sai Suhaila ta sake fashewa da kuka tana mai cewa, kada ka subuce mini ya masoyina, idan na rasa ka duniyar nan za ta yi min zafi na tsana komai da ke cikin cikinta. Ko da jan haka sai Nusubul Ashman ya kura Suhaila idanu yana murmushi ya ce, Suhaila, ki dubi cikin ƙwayar idanuna, lalle za ki ga yadda wutar ƙaunarki take ruri a cikinsu. Tabbas so ba ƙarya ba ne, duk da cewar Gimbiya Launatar Auliya ta sayar da rayuwarta don kare tawa, kuma ta nuna matuƙar soyayya a gare ni ba ta yi abin da ya kai naki ba, domin ke kin yi mini irin ɗawainiyar da uwa take yi wa jaririn ta haifa a cikinta. Har abada ba zan taɓa mancewa da wannan al'amari ba a iya zaman da nake na yi da ke. Kin sani cewa ba na wasa da alƙawari, don haka ki ci gaba da taya ni da addu'a kawai. Ni kan daga nan zan yi sallama da ku, na tafi zuwa birnin Sin sai Allah ya dawo da ni. Kashi mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗa kashi na gaba na littafin Ƙare Kukanka. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, a har kullum na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.